Yawancin mutane suna tambayar yadda za su fara kasuwancin YouTube channel. Wani lokacin da na buɗe Facebook account ɗina, mutane da yawa suna min magana cewa ta zan fara wannan kasuwancin na online. Misali, reply ɗin da suke min shine ta ya shi ma mutum zai fara wannan kasuwancin na online. So a wannan bidiyon zan ɗauke ka wani step guda uku da zaka bi, wanda dole sai ka bi su ne kafin ka fara samun kuɗi da YouTube channel ɗinka. So wannan step ɗin guda uku su ne: na farko, creating YouTube channel. Misali shine idan na shiga account ɗina na YouTube haka. In na shiga account ɗina na YouTube, in ka shiga, first of all abin da zaka fara dubawa shine shin a channel ɗinka ka riga da kai creating a kan YouTube account ɗinka? Saboda in kai ma abocin kallo ne ma a YouTube anyway, idan ka zo nan wajen ka taba shi haka, so zai nuna maka account a nan wajen. Sai ka shiga wannan your channel din. Kana shiga your channel haka, ni zai nuna min channel ɗina ne a nan wajen, sannan da bidiyon da in ke dora. So amma kai idan baka taɓa yin creating channel ba, zai nuna maka create channel tukun kafin ka fara posting videos. Zai nuna maka kamar yadda kuke gani, gashi wannan. Wannan shine bidiyo na wanda ne create akan yadda zaka kirkiri channel. So yana da ƙasa, zaka iya zuwa gani. Sannan step na biyu ne step din verification. Yanda zaka yi verification kuma na riga na kawo bidiyon shi ma, amma bari nuna muku yanzu a wannan bidiyon. So bayan ka shiga setting ɗinka haka, idan yi searching kaɗan, sai ka shiga kan channel, sai ka shiga feature eligibility. So idan muka zo daga nan, za ku gashi suna min duka enable ne. So kana taɓa wannan na tsakiya, daga nan wajen zai nuna maka gashi nan verify phone number. So za ku gashi ya riga da ya maki, saboda verifying phone number ka shi zai baka dama ka dinga adding thumbnails da kuma sannan wasu features za su buɗe maka sai ka yi verifying phone number ka. So sai saka aka sa gun feature eligibility. So bayan ka yi verifying phone number, abu na gaba da zaka yi shine zaka je kan channel ɗinka, sannan ka create logo, sannan ka saka wannan da kuke gani shine channel header. Bayan ka sa channel header, sannan ka sa description. So description shine dan ƙaramin bayanin da ake rubutawa na channel. So description shine wani bayani kawai da zaka yi na gabatarwa wanda ya danganci channel ɗinka, da kuma abin da kake dora akan channel ɗinka, da kuma sunanka, da dan kuma wani bayani wanda zaka yi na wayarwa da mutane kai domin san in suka zo channel ɗinka wani kalan bidiyo za su dinga samu akan YouTube channel ɗinka. Step na uku kuma shine create abin da zaka fara dorawa, wato content kenan akan YouTube channel ɗinka. Dole sai ka samu wani kalan bidiyo kake so zaka fara dora, comedy ne kuma wani kalan comedy, in ma technology ne, in ma technical videos ne irin na tech da application. Kasancewar waɗannan su ne steps na farko da zaka fara bi domin fara samun kuɗi da YouTube channel, zan baka wani shawara. Idan har ka san kana da sha'awar samun kuɗi ne online, ba wai sha'awar fara buɗe YouTube channel ba, zai bi maka a ce ka je ka fara other online businesses, misali irin other platforms irin su crypto, ko kuma ka fara irin platforms wanda ake referral ake samun kuɗi. So zaka dinga samun kuɗin ka daily. Amma shi YouTube dan haƙuri ne. Zaka ga wani ya buɗe YouTube channel shekara 1, shekara 2 ba ya monetizing shi ba, amma daga lokacin da kuma YouTube suka yi monetizing ɗinsa, idan ya fara samun kuɗi, mutum ba zai daina samun kuɗi da wannan YouTube channel ɗin nashi ba har sai ran da ya daina post bidiyo. Amma duran da ka post bidiyo, za a dinga biyan ka da wannan revenue na wannan bidiyon da ka dora akan YouTube channel ɗinka. Saboda haka idan har zaka yi YouTube, sai ka daure, sai da haƙuri, sai ka buɗe YouTube channel ya shekara 1, shekara 2 ko ma sama da haka ba a monetizing ɗinka ba. Amma duk wani mai miliyan 1 da ka gani subscribers akan YouTube channel, to da guda ɗaya fara, sai da in baka bi biography su ba, kana duba irin historical ɗinsu da suke ba da. Sannan ga kuma ƴan uwa wanda suke da sha'awar buɗe YouTube channel, amma kuma su abin da yake ba su wahala ne yanda za su haɗa bidiyo da kuma wani kalan bidiyo za su fara posting a YouTube channel ɗinsu. Insha Allah zan kawo bidiyo na musamman wanda zai nuna maka hanyoyi kusan kala guda biyar wanda zaka iya samun kuɗi da YouTube channel ta hanyar ɗora bidiyo, amma kuma ba bidiyon da ka haɗa da wayanka ba. To domin kar ka lose wannan bidiyon mai matuƙar amfani, ka subscribe a wannan channel ɗin, sannan ka buɗe alamun ƙararrawa. Insha Allah da zarar na saki bidiyon zaka same shi akan lokaci.